'Yan uwa musulmi, musamman 'yan ɗariƙan Tijjaniya da zawoyinmu na Faila Shehu Ibrahim, muna kira da babban murya da cewa mu koma abin da muka sani, abin da muka gada, shine yin addu'o'i a cikin masallatanmu da zawiyoyinmu, da fidda wasu adudda na su hasbunallahu da su li'ilafi da laqad ja'akum, saboda wannan masiba wanda ya gama ƙasar nan ko ina da ina, wanda kowa ya san ko a ina ba a cikin kwanciyar hankali, musamman a cikin arewacinmu na Najeriya, musamman a jihohinmu na Kaduna, Zamfara, Sokoto, Niger. Kowa ya san masibun da yake aukuwa na kashe-kashe, na kidnappers, na talauci da sauransu. Wannan ba mafita ba ne mu dinga maganganu ko gwamnati ta kasa ko menene, dama ba za ta iya ba, amma ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka muna kira ga zawoyoyinmu a farfado da irin waɗannan addu'o'i, ko dararen Juma'a ko dararen Litini, zawiya su yi taro, dama an gama wazifa, ko kuma musamman a karanta Alkur'ani, a karanta adadin hasbunallahu, kamar yadda Maulana Sheikh Tahir ya bayar kwanakin baya. Wannan ina ganin shine zai fishe mu, mu samu yadda za mu yi a wannan ƙasa mu zauna lafiya. Ba sai wani ce ko wata abu ta ce mu yi addu'a ba. Ƙasar mu ne nan, Allah ya yi mu nan muke zaune. In ba kwanciyar hankali ba za ka je masallaci ba, in ba kwanciyar hankali ba za ka je wazifa ba, in ba kwanciyar hankali duk wani aikin ibada ma ba zai yi ba, don ana gab da waɗansu wurare ma wuraren ibadan ya gana. A wani ɓangare kuma muna kira ga hukumomi wanda abubuwan ya shafa, wanda Allah ya ɗauki mulki ya miƙa a hannunsu, su tani cewa amanan al'umma yana hannunsu. Kashe al'umma a ƙasa ba alkhairi ba ne. Ba ƙasar da za a samu ci gaba matukan ana zub da jini, musamman ƙara himma a cikin kare haƙoƙin mutane da dukiyoyinsu, musamman ƙauyukanmu. Kowa ya lura noma a wani ɓangare bai yiwu ba, wani ɓangaren ma an yi noman an zo ɗiban amfani, su wannan mutanen za su zo ƙiri-ƙiri ba tsoro ba jin tsoron Allah da rana tsaka, ko dai a raba abin da su ko su kashe mutanen su karɓi kaya. Yanzu da rana tsaka kowa ya san ake tsare hanya. Saboda haka su yi tunani, kar su zo su kullum ana kare su, abin bai zuwa kansu. Kullum ba za ka ji cewa an yi ma wani gwamna ko an yi wani masarake ko an yi ma sanata ba, amma duk inda talakawa suke nan ake zuwa, wanda su ne suna neman yadda za su yi su ci abinci, ɗakunan su ba kyau, ba su da abin hawa, su ne kuma ake zuwa ake bugewa. Su waɗanda suke jin daɗin suke cikin ni'ima kuma an ƙyale su, sun samu kyakkyawan tsaro, amma sauran mutane ba su kyakkyawan tsaro ba. Ai bai yiwuwa a ce kana mulkin jama'a, kai kana kwanciyar hankali, su ba su hankalin su bai kwanta ba. Saboda haka dole ne su nuna cewa hankalin su ya tashi, wanda in an taɓa nasu za ka ga nan da nan an kama mutum kuma abin nan, wannan bai yi ba. Ya kamata a ce talakawan nan su ma su suka zaɓe ku, su kai ku wannan wuri. Saboda haka muna kira gare su da babban murya su ji tsoron Allah. Shi mulki ne wannan lokaci, lokaci ne Allah ya baka. Lokacin wucewa in ya zo za ka wuce, ko dai ka wuce ana zargin ka, ko a wuce ana zagin ka. In an zage ka kana da gaskiya, wannan ba laifi ba ne. Amma an ce Allah ya tsine maka ba ka da gaskiya, kar ka ɗauka cewa wannan tsinuwan ba zai bi ka ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi.